Kira shi ya ce an mai rasuwa.
Sunana
Ko kun canza, ko ya canza magana?
Kuma publicity secretary na wannan gidauniya ta Bello Galadi Foundation. Kamar yadda aka ji daga bakin jagorar wannan tafiya ta Bello Galadi Foundation, wato Barista Bello Galadi, a wannan taro da muka yi, mun gabatar da forms ne ga ɗalibai across 14 local government ɗin da ke gare mu. Kuma mun yi tsokaci ne, mun ɗauki ɗalibai uku a kowace local government. Kuma ƙa'idodin da muka bi wurin selecting shine, na ɗaya, za mu so mu samu wanda ke da 5 credit English and mathematics, kuma bayan haka ya kasance akwai yaran nan sun fito daga gidajen, ba gidajen masu hannu da shuni ba, gidaje na talakawa waɗanda za a taimaka musu domin su ci gaba da karatunsu. So bisa ga wannan tsarin ne aka yi capturing mutane uku uku a kowace local government, kuma haɗi da mata. At least kowace local government mun ɗauki cognizance da gender sensitivity, mun ɗauki mace ɗaya, so that by the time ɗin da za a yi, insha Allah, a yi enrolling ɗinsu, samu rubuta JAMB. By the time ɗin da suka rubuta JAMB, the next line of action shine ita foundation za ta ga abin da ya kamata ta yi next, insha Allah. Shine da tsarin na Bello Galadi Foundation, wanda ba abu ne wanda aka riga wannan shine faru ba, an daɗe ana yi, kuma insha Allah za a ci gaba don ganin cewa an ba da gudunmawa wajen taimaka ma fannin ilimi a jihar Zamfara.
Akwai mai ɗaukar nauyin kuku kuka ɗauka da cikin ku koko ya?
Wannan kamar yadda aka yi bayani, abu ne wanda ita Bello Galadi Foundation ke yi, ba gwamnati ke ba ta gudunmawa ba. Shi kan shi jagoran wannan tafiya ko kuma wanda ke kula da wannan gidauniya shi ke ɗaukan maran shi ya cewa duk shekara ya wannan abu don ganin cewa ya taimaka ma al'umma a jihar Zamfara baki ɗaya.